والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 17 ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 5 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Ɗanladi da ke wannan layi na Hausawa a wannan unguwa ta Tudun Wada, wannan gari namu na Kaduna, inda muke karatu cikin littafin Sifatul Mar'atul Muslima fi Daw'il Kitabi was Sunna na babbar malama, wato Ummu Usama bintu Ali al-Abbasiyya. Wannan kusan shine majalisi na 63. So wayanda ba su samu ba su yi haƙuri, za mu buga mazakiran ko ragowar ƙarashin littafin zuwa sati mai zuwa da izinin Allah. Duk wanda bai samu ba zai samu in Allah ya yarda. Malama ta ce babu min sifatul mar'atul muslima alla tuti'a zawjaha. Yana daga cikin sifar da ake so mace musulma ta siffanta da shi shine kada ta yi wa mijinta da'a fi ma'asiyatillahi, a cikin abin da yake saban Allah subhanahu wata'ala ne. Ana tare da ni kuwa? An ƙara sama ba na 60 maka ba shine na ƙarshe? Eh? Asirin na duba yi. Ko mu duba malamu? Ina? Inda an gane inda muke ba sai an yi dogon zance ba, mu tafi kawai. Ta siffantu da shi shine Allah tuti a zawjaha, kada ta wa mijinta biyayya fi ma'asiyati Allah, a cikin abin da yake saban Allah subhanahu wata'ala ne. Kuna ganewa? So mace musulma ya zama tana da ita shine kada ta bi biyayya ga mijinta a halin abin da ta san cewa mijin yana so yayi ko ya umarce ta da shi saba ma Allah subhanahu wata'ala ne. Kuna gane karatun da kyau? Da sai dai wani lokaci ba hadari ya taso kuma. Sai dai wani lokaci yadda kuka san cewa iyaye suna da haƙƙi na abi su in sun zo da abin da yake saban Allah ne ba abu su. Akwai kuma hanyoyin da ake bi, ba tsayawa ake a rigima a gaddama ba a ce wallahi ƙarya kake baka isa ba, matsiyacin banza kai ɗinwa. Ba haka ake yi ba. Kuna ganewa? A'a, akwai hanyoyin da ake bi. Wani lokaci mutum zai saka abin kasan saban Allah ne ba za ka yi ba, kuma baka tsaya kun yi maganganun da rai zai ɓaci ba. Kuna fahimta? Satin da ya wuce mun ba ku misali da Annabi Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari a kansa, ya zauna ya ce wa baban nasiha da jan daga ƙarshe baban ya faɗi maganganun da zai faɗa. Da baban ya faɗi maganganun da zai faɗa, da ya ce masa ya tashi, ce ma baban yi, baba salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To wasu koda ta wajen iyayensu ne suka nemi su saba ma Allah akan wani abu, maimakon su ba hanyoyin da ba su yi ba Ta hanyar abin da suka yi umarni cewa a yi saɓon Allah ne suka biye musu, sannan kuma ba su biyo hanyar da za a samu rashin fahimta tsakaninsu da iyayen ba, sai su ƙi. Sai a zo har sai rai ya ɓaci, an yi maganganu marasa daɗi. Shi yasa kuka ga a wannan babin iyaye ko ba musulmi ba ne, Allah abin da ya ce wa sahibu huma fi duniya ma'arufa, dole sai an yi mu'amala da mai kyau da su in dai a wannan rayuwar ta duniya ce. An fahimta yi. Da kuma matsalar mata, in kuna son abu kai kuna son shi. Shi yasa ba kowa bace a cikin ku take iya daurewa ta ci idan mijin tana son abu ko saurayinta idan saurayi take da shi, Allah da Annabi suna son abu, ta iya cijewa ta saba mai saboda Allah da Annabi na son wannan abu. Ba kowa ke iya wannan ƙarfin halin ba. Kuna ganewa? To shine malama ta kawo hadisi na farko, an Aisha anna mar'atan min al-ansari, wata mata daga cikin matan Madina, zawwajat ibnataha, ta aurar da yarta kenan ga wani. Fatama'ata sha'aru ra'siha, sai na manto gashin kan yarinya yana kakka. Larabawa ne akwai gashin, wa inna ma kawai gashin an ci yana kakkarewa ne. Kenan tunda gashin bai cika tsayawa, idan aka haɗa ta bin nisba ga raguwar mata, ba ta da cikakken mai, ba ta da cikakken gashi. A'a, innahu qad lu'ina al-musilatu, an tsinewa waɗanda suke zuwa su je su yi ƙarin gashi. To wasu yanzu fa 'ya'yan malamai ne fa, amma haka in an zo munasabar sallah ko wasu munasabobi, wallahi suna sane, kuma ba wanda suka fi irin wannan cin amana sai ku mata. Don wani lokaci namiji ba dauna ba ne ya sani, wani ma sai idan an nabbahar da shi cewa ‘yarka tana cikin hali kaza, sannan yake iya sanin cewa ga halin da yarsa take ciki. Amma uwar tana sane, za ta tura ‘yarta inda ake ƙarin gashi, ta je a ƙaro gashin kuma a dawo da ita wa, ta dawo da ita gidan. An fahimta ai? To duk matar da ko da za ki gane cewa namiji yayin da baki da cikakken gashi irin wanda shi yake so, ya ce bari ya je ya ɗauke ki kuje inda za a ƙaro gashin don ya daidai da yadda yake so, biye wa namiji a irin wannan to saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ba daidai ba ne mace ta biye wa namiji a je a yi haka. An gane? To wannan yana so mace ta yi wanka, ta zo ta shiga gaban mota babu cikakkiyar shiga, su fita. In an je, in ta fita, idan abokan suka ganta a ce ai shegewa na, ashe dama haka matarsa take. In dai abokan sun ce ta yi, an gane? To ba a yin haka. To wannan haka ku yi kiyasi, mace ce ba ta da wushirya, sai mijinta ya ce yana so ta je inda ake mai wushirya a buɗe haƙorin a sa ta ta zama mai wushirya saboda shi yana son wushirya. Tunda ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta ba, annabi ya tsinewa wacce sake sana'arta yin wushiriyar da wacce ta je a yi mata wa, duk annabi ya tsine musu albarka. Eh, hadda me yanzu wani kes da ya faru kwanan nan, wata kawai sai ƙurji ya fito mata a nan ƙafa. Da ƙurji ya fito mata a nan ƙafa, sai ta je asibiti don a duba wannan ƙurjin. Likitan da ya duba kawai sai ya ba ta shawara, sai ce ta tafi asibiti na gaba, wannan asibitin ta tsallake shi. Abin da nake so in gani ko zan iya gani shi, ban gan shi ba shikenan. Me zai faru? Da aka zo ana bincike, daga fasa wannan ƙurjin da ya fito mata daga ƙafa, Shikenan abu sai ya zo ya zama matsala. Eh? Aka ɗauke ta aka kai ta wani asibitin da yake da alaƙa da ƙashi. Ko da aka je aka duba aka samu spinal cord ɗinta a baya ya samu matsala, ya karye waje har waje biyar. Ni na ɗauka ƙarshen labarin zan da an ce ko wani sihiri aka yi mata ko aljanu ne. Ashe ba sihiri ba ne, ba aljanu ne, su kansu likitocin sai da abin ya ɗaure masa kai ɗaurewa ta ƙarshe. Yanzu za a yi mata aiki sai ta kai wajen wata 6 a kwance kafin ta tashi, sannan idan ta tashi hatta tafiya ma sai an da an koya mata. To me ya faru? Ashe wai wata allura ce suka je ake yi wa mata yanzu. Allurar in za a yi ta wai a spinal cord ɗin ake yin ta. Ita allurar wai tana sa mace ta yi wani irin kyau, ta yi haske, ta yi bulbul a. To shikenan, saboda mazan dan Allah ku ci gaba da kashe kanku. Dan Allah in dai haka ne, saboda mazan ku ci. Yanzu ba ku fahimci wani abu ba. Ko kun lura duk matar da ta tsananta kishi akan namiji daga ƙarshe sai ta rasa miji? Kun lura da wannan? Ku duba da kyau ku gani ko a zamantakewa gidan ai ba a banza ba, abinda Allah subhanahu wata'ala ya muku shi na ɗabi'a ba za a iya canza shi ba, amma kowane irin abu. Tun da ku ga wajen ciyar da ku abinci Allah ya ce wallazina idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika bi. Kar a yi ƙoro a riƙe hannu, sannan ka a saki abincin a yi almubazzaranci da shi. Tsakanin ƙwauro da almubazzaranci ake so a tsaya tsaka-tsakiya. To duk matar da ta kasa daidaita kishin ta ya zama madaidaici, to daga ƙarshe abin da zai ja mata sai ta rasa mijin gaba ɗaya. Ba shi ba ne abin da ke faruwa? Eh? Kuma ta yi ba mamaki wani system da zaki ɗauka don ki canza jikinki ba haka mijinki ba ya ganki sanda ya auro ki. Wataƙila yadda ya ganki ya auro ki haka yake son ki, daga kin canja daga wannan shikenan an samu matsala. To wannan allurar ta je ta yi, wanda ya je ya taɓa spinal cord ɗinta, yanzu sai ta wata 6 a kwance, sannan in ta warke ma sai an sa dawo hatta tafiya ma sai an koya mata. Dala an samu matsala ko ba samu? An samu. Lokacin da Ummu Salma, Abu Salma ya rasu, ai ganin cewa ta a duniya ba za ta taɓa samun mijin da ya kai mijinta ba. Amma ɗabbaka sunna da ta yi da istirja'i da waye da waye da waye da waye, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko da kanshi ya ce yana santa. Da ya ce yana santa zai aure ta. Da ya aika Hatib ibn Abi Balta'ata, sai ta aiko, sai ta ce a faɗawa annabi tana da matsaloli guda uku. Na farko tana da shekaru, na biyu tana da 'ya'ya, na uku tana da kishi matsananci. Haka ta ce. Annabi ya ce a je a faɗa mata in shekaru ne na girme ta, ‘ya'yanta kuma zan riƙe mata, wannan kuma kishin da take fama da shi matsananci zan roƙi Allah ya tafiyan mata da shi. Me yasa annabi ya ce zai roƙi Allah ya tafiyan mata da wannan kishi matsananci? Kun dai san duk duniya babu gidan da ya kai na manzon Allah ko? To in mace tana da kishin da ya zama yayi uba, hatta gidan annabi ma wallahi ba za ta iya zama ba. Kun fahimci matsala? To yanzu idan aka yi abinci, abu ne sananne a gurin ku cewa yana buƙatar gishiri da magi kafin ya ci. Amma da an yi rashin sa'a da gishiri da magi aka sa su a abinci suka zarta ƙa'ida, daladi yadda abinci ya kai ga kyau a ido yana ciwa ko sai dai a haƙura da shi. To haka fa kishin nan yake muku illa. Kuma ganin abu ya faru da wata yau, ya faru da waccan, ya har yanzu bai sa lokaci ya kamata ku yi tunani ku yi me a gyara. Wannan shine abin da yake faruwa. Eh?
Da kuma wannan da kuke cewa laifin mazan ne, zuwa ta yi ta yi shawara da mijinta ce za ta yi, ya ce ta je ta yi, ko shi ma bai sani ba. Kuma an ce kafin abin ya kai ga wancan matakin, shi kansa ya ga matar tana canzawa ko ta canza, yana tambayar ta cewa abincin gidan nan ba fa canza yi ba, wannan yanayin jikin nata ya aka yi ya canza haka? Tana ce mai ba komai. Ashe daga ƙarshe za a canzo bala'i bai sani ba. Abin da ya faru ke. Saboda haka wallahi irin wannan uku ga kanku da kuke cikin bala'i, wallahi tallahi a ji tsoron Allah a bari kowa ya zauna yadda Allah ya ajiye shi. Eh, to yanzu wacce ta je garin wannan ta janyo abin da sai ta wata 6 a kwance, sai an dawo tafiya ma an yi mai an koya mata. To yanzu ababen da take yi kafin ta samu wannan matsala, kuna ganin yanzu idan ta dawo ko ta warke tana iya komawa yadda take da? Eh? Eh? Ya kafin nan yayi wani auren ko? To wannan shine matsalar da ake samu. Kuma ana ta magana mata su gyara wannan abun, su gyara wannan abun, wannan abun ya ki gyaruwa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To ko da namiji shi ke buƙatar a yi, in dai abu ya saba ma Allah, to bai kamata namiji ya zo ba ya ba mace oda ya ce ga abin da za wanda ya saba ma Allah, kuma ita kuma mace ta biye masa ta je a yi, daga ƙarshe matsala za a samu. Malabu, wannan suka kamar tana ɗauke ko? Ana ji kuwa? Na faɗa muku, na ce muku nan wata mata ta zo, na ce ko jiya wata mata ta je ta same ni da wasu matsaloli, na ce mata ina ma a ce wa'annan matsalolin kin zo da su ne kafin ki wannan abin kika nemi shawara ta, da sai in baki shawara in ce miki kake. Na ce amma yanzu kin riga kin ya matsa abubuwa, sannan yanzu kuma kin taho kin ce kina neman shawara, sai ka rasa sanin ta ina za a fara. Tana da 'ya'ya guda uku da wani mijinta na farko ya rasu. Wani ya zo ya ce yana so zai aure ta, amma kafin ya aure ta sai sun je an cire mata mahaifa, kuma ta ce ta yadda. Aka je aka cire mahaifan. Suna zaune tare da shi, ɗanta na farko ya rasu, na biyun ya zo ya rasu, sai ya rage saura ɗaya. Ɗayan da ya rage lokacin sai saɓani kuma ya shigo a zaman auren. Sannan sai aka zo sai aka rabu. Bayan an rabu, sannan kuma sai ɗayan da ya rage sai sake mutuwa. To shi ne ta taho waya za a yi, na ce wala ni ma ban san yadda za a yi ba. Allah ya samu dace. Ko mace a ce ta taɓa yin aure, sun rabu da mijinta na farko ko ya rasu, wani ya zo ya ce zai aure ta, tana da 'ya'ya guda huɗu ko biyar ko uku, sai ya ce sharaɗin auren zai aure ta amma ita kaɗai zai aura, ta taho mai gidan shi, ta bar 'ya'yanta. In misali namiji zai auri mace, ubansu yana da rai, ba dole ba ne dama mijin da za ta sake aura ɗaukan nauyin ‘ya'yan ai bai wajaba a kan shi ba ko? Akan waye wajaba? Yake nan ya riƙe ‘ya'yansa. Amma yanzu idan uban baya duniya sun zama mai marayu. To wata mijin bai duniya ya rasu, an tabbatar da cewa ‘ya'yan marayu.
Da sai kuma namiji ya sawa mata sharaɗi, sai ta sharaɗin ta zo mai gidan shi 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 kaɗai, ita kaɗai yake buƙata, bai buƙatar ragowar mai. Sannan kuma in ta zo gidan za ta samu shi kuma yana da wasu wa ‘ya'yan. A haka kuma akwai matan da sun yadda idan mace tana da irin wannan matsalar da ta aure ta tozarta ‘ya'yan da ta haifa, ta zo ta tarbiyyar ‘ya'yan wasu, wala gara ta haƙura da auren. Amma tsakaninku da Allah, ana samun matan da suna yin aure su watsar da ‘ya'yansu saboda aure, ko ba a samu? Ana samu. Shi yasa kuka ga nan wajen Hatib ibn Abi Balta'a da ya je, ita Ummu Salama ta faɗa mai ababe guda uku, da maganan ‘ya'ya da shekaru da kishi. Kun ga kishi, annabi ya ce zan yi addu'a Allah ya tafiyar da shi. Shekaru kuma na girme ki, amma ‘ya'yan zan yi mai saboda ubansu yanzu bai duniya, marayu ne. Kuna ganewa? Kuma in ba toshewar basiran mata ba, dan Allah duk wanda ya zo zai aure ki ya nuna bai ƙaunar ‘ya'yan da kika haifa, da ke kaɗai yake buƙatar ya rayu a lokacin da kuma ya san ubansu baya duniya. Da Allah sai an faɗa miki an ce wannan mutumin yana ƙaunar ki ƙauna ta haƙiƙa? Ai ba sai an faɗa miki ba. Amma haka wasu matan ke rufe ido kuma su je su yi me? Je su yi auren. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wa ana Abdullahi bin Umar anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, anya ana ji kuwa? Yake cewa as-sam'u wa ta'atu, ji da kuma biyayya, alal mar'il muslim, wajibi ne ga kowane mutum musulmi, fima ahabba wa kariha, cikin abin da yake so da abin da yake ki. Malami Umar bi ma'asiyatin, matakar ba ai umarni da sako ba. Fa idza umara bi ma'asiyatin, in aka yi umarni da sako, to fala sam'a wala ta'a, wannan babu ji sannan kuma babu ainihin wato biyayya. Ina fata an fahimta. Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi kwatankwacin irin wannan hadisin Ali bin Abi Talib, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba asa jaishan wa amarra alaihim rajulan, ya tashi wata runduna ya ce ga ta nan ta tafi yaƙi. Da annabi ya tashi wannan rundunan ya ce ta tafi yaƙi, sai ya kawo wani mutum sai ya ɗora masa a matsayin shine jagora, shine shugabansu, shine kwamandansu. To a ƙa'ida ta sahabbai, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi abu, su ba ruwansu, ganin suke yi in annabi ya naɗa wani ya ce a bi shi, to in suka bi shi bin manzon Allah ne, in kuma aka saba mai, saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To da aka fita wajen gari, wannan mutumin sai ya ga ana masa makauniyar biyayya, kuma sai wani abu ya faru. Fa auqa da naran, sai ce a ɗibo itace mai mugun yawa. Da aka ɗibo itace sai ce a kunna wuta. Lokacin da aka kunna wuta, wa qala, sai ce udkhuluha, kowa ya zo ya shiga wutan nan. Fa arada an-nasu an yadkhuluha, kuma wallahi saboda tsabar ƙarfin imani, tunda annabi ya ce wannan mutumin gashi ne, duk abin da ya ce ku yi ku yi, in ya ce ku bari ku bari. Akwai wanda sun yi nufin sai an shiga wutan nan. Wasu suka ce kai jama'a, inna qad faranna minha, wutan nan fa mun shiga musulunci ne dan Allah ya raba mu da ita. Hatta jihadin nan da muka taho yi, mun shigo taho jihadin ne dan Allah ya raba mu da wutan nan. Sai waɗanda suka ce a shiga kar a shiga, sai suka rinjaye waɗanda suka ce a shiga. Da aka dawo gida, fa zukira zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ba annabi labari da aka fita fa ga abin da ya faru. Fa qala lil ladina aradu an yadkhuluha, lokacin ne sai manzon Allah ya faɗa ga waɗanda suka yi nufin shiga wutan, sai ce law dakhaltumuha lam tazalu fiha ila yawmil qiyamati. Wallahi da ya ce ku shiga, da kun shiga da har yanzu kuna cikin wuta, ba wanda zai fita har ranar tashin alkiyama.
Wa qala lil akharin, sai ce ɓangaren da suka ce kar a shiga, sai ya faɗa musu magana mai kyau. Sannan a lokacin manzon Allah sai yake cewa la ta'ata fi ma'asiyati llahi, innama ta'atu fil ma'ruf. Ba a yin da'a ga wani mutum a cikin abin da yake saban Allah ne. Ana yin da'a ga mutum ne cikin abin da yake ya dace da da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Ina fata kun fahimci yadda abubuwan suke. To ku fahimci wani abu, ce wanda aka yi ba a da'a ga namiji a cikin abin da yake saban Allah ne, ba shi ya nuna ba cewa in namiji ya ɗauko abu ya ce ai kuma abin da yake saban Allah ne, mace ta tsaya su yi ta gaddama da jayayya, duk bakan maganar da ta gaba ma ta haɗa da zagi ta mai bai nuna haka. A wasu hanyoyi ake bi a kauce ma haka. Ai ba wai shi ya ce shiru ma magana ne. Akwai abin da mutum ya ce ke yin saban Allah ne, shiru zaki, baki yi ba kuma baki ce komai ba, ballantana ya ce kin mai rashin kunya. Ina fata kun fahimta. Akwai kuma matan da yake sai a hankali ne. To wannan shine abin da ke faruwa. To shine malama sai ta ce yustafadu minhu, za a fa'idantu daga wannan, annahu la tajibu ta'atu, da'a bata wajaba illa bil ma'rufi, sai a abin da ya dace da shari'a. Bal yahrumu ala man kanat, ya haramta akan wacce ta kasance qadiratan, tana da iko, ala limtina'i, akan ta hannu, li'annahu la ta'ata fi ma'siyati Allah ta'ala, domin ba a da'a ga wani mutum a cikin abin da yake saban Allah subhanahu wa ta'ala ne. Faman dahanat fi dalika fa alaiha al-ithm, duk wacce ta yi mudahana a cikin wannan, to akwai ainihin wato zunubi tattare da ainihin wato ita. An gane? Wannan shine babi na 61. To sai babi na 62. Babu min sifatil mar'atil muslima alla ta'adana li ahadin fi baiti zawjiha. Mace kada ta izini a gidan mijinta, an gane? Illa bi iznihi, sai da izininsa. Kada mace ta ba da izini ta ce wani ya shigo gidan mijin sai da izinin wa? Sai da izinin mijin. An Abi Hurairah ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce la yahillu. Wannan siga ta la yahillu, duk da aka yi amfani da ita yana nuni akan rashin halaccin abu, to haramun ne. Lil mar'ati, ga mace, an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi izni. Wannan mun karanto kwatankwacin ta a baya. Ta mace ba za ta yi azumi mijinta yana nan sai da izininsa, muka ce azumin nafila ne. Sannan wala ta'adana fi baitihi illa bi iznihi. Sannan ba za ta yi izini wani ya shigo gidansa ba sai da izininsa. Wa ma anfaqat min nafaqatin an ghairi amrihi fa innahu yu'adda ilayhi shatruhu. Abinda mace ta ciyar na ciyarwa inda umarnin mijin ne, shi a bashi ladan nemowa, ita kuma a bata ladar mai ladar ainihin wato bayarwa. قال الإمام النووي، الإمام النووي ولا تعذن في بيته وهو شاهد إلا بإذنه. سيتي فيه إشارة أتكي أكوينوني إلى أنه لا يفتات على الزوج وغيره من مالك البيوت. بذي كتبا ga miji ko wani miji wanda ya mallaki gida ko waninsa, bil izni fi amlakihim, a cikin izini cikin mallakarsu, illa bi iznihim, sai da izininsu. Sai ya ce wa hada mahamulun ala ma la yu'lamu rida zawj. Wannan ana ɗaukar shi akan abin da ba a san yaddar miji ba, wa nahawihi bihi, da makamancin wannan. Fa idza alimat al mar'atu wa nahawaha ridahu bihi. Amma dama mace in ta riga ta san cewa wane ya amintu da wane da yaddarsa, in ya zo shikenan. Qala al-hafiz wa hasiluhu annahu la budda min i'tibari idnihi tafsilan aw ijmalan. Dole sai mace ta yi la'akari da izinin miji tafsilan aw ijmalan, imma a bayani daki daki ko a dunkule. Qawluhu illa bi idnihi ay as-sarih, wannan a fili yake. Wa hal yaqumu maqama ma yaqtarinu bihi alamatu ridahu maqama at-tasrih bir rida? Shin zai iya tsayawa abin da zai gwamu da wannan alamar rida a matsayin tasrihi?
Mun san akwai magana direct, akwai kuma abin da yake indirect ko? Abin da bai fito kai tsaye ba, akwai lokacin da yana iya zuwa ya tsaya matsayin kai tsaye. Ina fata an fahimta. Akwai wasu ƙarinoni da mace za ta yi la'akari da su a matsayin izini ko da ba izini ba ne kai tsaye, a matsayin yadda ga mijin ko a'a dole sai an samu wannan. Sai ya ce fihi nazaru, a cikin wannan akwai abin dubawa. Wannan kuma sai kowa ya je ya duba ya gani. Wani lokaci mata sun san akwai waɗanda mazajensu ba sa so su shigo musu gida, mata ƴan uwansu da kuma me, amma suna munafuntar mazan. Sanda suka san mazan ba sa nan sai su ce matan su zo, ko kuma me, mazan su zo. Gashi yanzu ana fama da ankul ankul yanzu. Ankul mana. Ya mana, ankul mana. Ankul ne ake cewa ko ankul ne ma? Kai ko kozin. Aka kai. Wata tsohon saurayinta za ta ɗauko ta ajiye ma a gida. Da ka motsa wallahi sai ta ce an kullinta ya zo daga gida. Da kai kuma kaga tunda an ce an kulle, kaga ai ba za ka matsa ba, kaka lalata zumunci. Babu min sifatil mar'ati muslima alla tuwatti ala firashi zawjiha man yakrahu. Mace kada ta kuskura ta bayar da shimfiɗar inda mijinta ke zaunawa sai da izinin mijinta. An Jabir qala, daga Jabir ya faɗa fi siffati hajjatil wada'i ko hajjin nabi, a siffa na aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne dogo. Manzon Allah ya faɗa ya ce ittaqullaha fil nisa'i. Wannan maza aka yi mawa'azi, aka ce su ji tsoron Allah akan lamarin mata. Fa inna kunna ko fa innakum, ku ɗin nan maza, akhastumuhunna bi amanillahi, wato kun riƙe su da amana ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahalaltum, kun halatta furujahunna gaban su bi kalimatillahi, da kalma ta Allah. Shine daga cikin sharaɗin da ke sa aure ya shiga tsakanin namiji da mace, dole ta zamanto sai ya zamanto shi musulmi ne ko akwai kalmar la ilaha illallah. An fahimta ai. Da kun ga wannan wa'azin maza ake yi wa. Inda ko kwanan nan ba na san kun samu kitsan wata an yi aure kwana 9 da yin aure ba ta kashe miji. Eh, kwana 9 da yin auren a Kano ta kashe miji. To an yi ta ƙoƙarin a gane me ya faru, har yanzu dai ba a gane ba. Tunda asali an ce akwai wacce ya nema auren zumunci ne, ta ce ba ta so, shikenan. Ita kuma wannan in ka kalli abubuwan da aka yi kafin aure da ƙwallo da wasu abubuwa, duk ba wani abu da ke nuna cewa akwai wani alaman ƙiyayya, kuma bata taɓa faɗa ma kowa ba cewa ko ba ta so. Amma da yin auren kwana 9 ta zabbaha shi. Kuma kafin ta zabbaha shi, abin da bincike ya nuna sai da ta sa pozin cikin abin da zai sha guba, sannan bayan guba kuma sannan ta yi amfani da makami a kan shi. Eh, ko kuwa an gane? Walakum alaihinna, to kuma kuna da haƙƙi a kansu. An faɗi ɓangarori guda biyu kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa. Ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, ko irin yadda maza suke da haƙƙi akan mata, mata suna da haƙƙi akan wa, amma walin rijali alaihinna. Wallahi ku sani ba a kin guda biyu a waje ɗaya, sarki biyu a waje ɗaya, wallahi ba a yi. Eh, maganar da na ji wani malami yana faɗa ce abin da yawan mata ba su gane ba, shi fa namiji akwai shekarun da in ya kai ko uwar shi da ta haife shi sai dai ta ja hankalin shi ta zaunar da shi ta mai nasiha, ba ƙarfi take nuna mai ba. To ku kuma ba ku gane haka, sai namiji ya tuwa a ɗaya sai ku tuwa a ɗaya, kuma aka haɗa haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Eh, ba haka ba ne? To shine sai manzon Allah ya ce ala, Ku saurara, ku ji. Allah yu'tina furushakum ahadan takrahunahu, kada ku bayar da shimfiɗar su ga wani wanda kuka san cewa suna ki, kujerarsa ce, gurin zamansa ne. Fa in fa'alna zalika, in mata suka aikata haka, fadribuhunna darban ghayra mubarrih, to a dake su, su matan, dukan da ba zai tayar da jiki ba. Amma wannan abin da aka faɗa a nan gurin shine matakin farko ko shine na ƙarshe? Me na farkon? Faizuhunna. Na biyu shine me? Wahajiruhunna. Sannan a cikin bugun Annabi ya taƙaita, ya ce kada a daki fuskar wata mata, fuskar mata ko. To na ga kwanan nan ana wata taƙaddama, wata an canza mata fuska ta hanyar bugu. Kama an ce wai abin da ya faru, wai mamar mijinta zaga. Shine aka zo ana tattaunawa. Da tama zagi maman mijinta, ta yi sibil da baka, shi kuma ya yi mata wannan bugun ya canza mata fuska. To shine aka zo ana tambayar yan comment section, shin ya yi daidai ko bai daidai ba? Saboda haka na ga wani ya rubuta a comment cewa ta yi sibil da baka, shi kuma ya sibil da hannu. Ko ba shi kenan ba? Eh? An gane? To wannan kun ga a ciki dole sai an kiyaye cewa matakin farko wa'azi, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, na biyu ƙauracewa, na uku wajen dukan Annabi ya hana, ya ce kada da ki fuska ko. Sannan dukan gaira mubarri, dukan da ba zai tayar da jiki ba idan an yi shi. Ba haka ba ne? To shine na fada misali na ce muku yanzu idan kuna da ya, akwai matakin da take kaiwa na rashin mutunci. Ku da kanku in za ku yi adalci, da a sako ta ta dawo kafin ma mijin ya kai ga dukanta, in kuna da yayye da kanku za ku tura a yi mata duka. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuna ganewa? An gane? Sannan na faɗa nan gurin a baya ce dukkan ku waɗanda suke da 'ya'ya sun san cewa a makarantun da suke tura su don su koyi ilimi, wallahi ana bugun su. Amma dukan da malaman ke musu, dala duka ne na mugunta ko duka ne na tarbiyyantar da su? Eh? Amma me yasa kuke haƙuri? Musamman waɗanda suka yi boarding school, a tambaye su, su za su ba da labari irin bugun da ake musu. Ai ba sa iya zuwa su faɗa muku wahalar da suke sha a makaranta. Kuna ganewa? To ba haka kawai musulunci, walahunna alaikum rizquhunna, sannan ku kuma za a kan ku wajibi ne ku ciyar da su. Wannan kuma yanzu yana daga cikin matsalar maza. Eh? Ɗaukar responsibility nawa? Har ma muna so mu mai da shi ya zama kamar ƙa'ida ne dole. Kafin a yi aure, dole kowace mace ta samu wani abu ta fara mai. Ba dalilin da yasa da aka ba zama karatun boko ba kenan. Kowa dole ce wani abu saboda in ta yi aure kada matsala ya afko. Duk inda ba ko ga mace tana cikin matsala, nau'in mutane uku ne suka kasa yin abin da ya kamata. In kuka ga mace ya ce tana cikin matsala, wallahi ubanta ne ya kasa yin abin da ya kamata. Kuna ganewa? Idan kuka ga mace tana da miji tana fesin ɗin matsala, to mijinta ne ya kasa yin abin da ya kamata a kanta. In ko tsohuwa ce tana da 'ya'ya, shekaru ya ja, ko ganta cikin matsala, to 'ya'yanta ne suka kasa tsayawa su yi abin da ya kamata a kanta. A wa'annan matakan uku, da matakin 'ya, da matakin mata, da matakin uwa, ba inda Allah ya ce mace sai ta tashi ta yi wani abu. A'a, yi in ba haka ba to me amfanin mazan? Eh? Yanzu sai mazan sai suka koma 'yan sancin banza. Kuna ganewa? 'Yan san me? 'Yan san cin banza. Namiji ya auri mace, wai yana tunanin kuma ita za ta dawo ta yi aikin da za ta ciyar da shi, kuma yana namiji.
Lalacewa bata samu mutane ba. Eh? Ni na da misalai da yawa na matsaloli da yawa da suke faruwa. Kai balma hasali wasu mazan yanzu su suke tura matansu zuwa ga matsala suna sane. Saboda daga lokacin da ya kamata ka tsaya ka ɗauki abin da ya kamata ka ɗauka kana namiji ka kasa. Eh? Mace ba ta da lafiya, ya kamata ka ɗauki nauyinta asibiti, ka kasa. Ka zira mata ido cewa duk yadda za ta yi ta nemo wa kanta lafiya ta yi. Ya za a yi? Kuma wani ma zai je ciwo bashi, eh, ko ya tura matar ta ciwo bashi, ya zira mata ido ta sanya za ta yi ta nemo wa. Ya za a yi? Maganan abinci dama yanzu wannan, da maganan kuɗin makaranta da wasu abubuwa na yara yanzu wannan kusan abin yana so ta zama mana wannan musiba ce ammatul balwa biha. Ku ga namiji saboda rashin kishi da lalacewa, ba fa mutuwa ya faɗa ran shi ba, a gaban shi za a tattara kayan wankin wasu a kawo wa matar shi ta yi me? Allah ya kiyaye. Wa kiswatuhunna bil ma'ruf, da kuma tufatar da su. An fahimta ai? Wannan kan gaskiya wallahi tallahi a nan kan tsakani da Allah, wallahi maza da yawa sun samu matsala. Yanzu na faɗa muku satin da ya wuce, ba nan muka zo muna ta rigima da mutane a unguwan nan ba akan matsalar ruwa. To namijin da ya zamanto ruwan da ma mace za ta sha ko ta amfani da shi ya kasa tsarewa, raguwan al'amuran na rayuwa ba sai dai da hali ba. Kawai maza namiji ya je ya kwanta a gida ƙarfe 12:30, ƙarfe 1, matarsa ta bazo mota ta home, shi yana kwance a gida. Allah ya kiyaye. Wa qad taraktu fikum, na bari a cikin ku, ma lam tadillu ba'dahu in tasamtum bihi, abin da in kuka bari kuka riko a bayana ba za ku bace da shi. Wallahi nan kan Allah ya kiyaye. Amma wallahi maza da yawa a nan kan wallahi tallahi an samu matsala. Kuma wallahi ba za su taɓa zama maza da gaske ba sai sun koma waccan ka'idar. Dalilin fa da yasa Allah ya ce namiji qawwam ne akan mace shine bima faddala Allahu ba'dahum wa bima anfaqu. Saboda infaƙin da maza suke akan dukiyarsu wajen ɗaukar nauyin mata, da wannan ne maza suka zama qawwamuna 'alal nisa'i. In ba wannan ina qawwamar take? Akwai tausayi wani lokaci zaka ga a ɗorawa mace abin da bai kamata a ɗora mata sai ta ɗauka. Ba wannan ne yake sawa ba ka ganta ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan. Ko ba shi ba ne abin da ke faruwa? Da ya samu kuɗi wata ɗaya, biyu, uku, sai ga ya kamata kawai abin da zai shine aure zai ƙaru. Ko ba abin da ke faruwa ba kenan? Eh? So wasu mazan tsakani da Allah su suke bara buɗe ƙofar cin amanar matansu. Daga baya sai matan sun zo sun samu kan cikin wani hali, sai zo suna ta kuka cewa matan sun ci amanar su bayan su ne maciya amana na farko. An gane? Yanzu da Allah waɗanda suke da waya a cikin ku, da Allah da wani namiji da wani namiji ne ya damu da bari ya dinga kula da hatta katin da matarsa za ta dinga. Kafin a zo magana in tana da data, in tana da waya babba, ya san za ta yi amfani da data. Eh? Wanda duk wa'annan fa matsalolin asali namiji shi ya kamata ya kula. Da zaran ta ce ba ta da kati a wayarta tana so ka sa mata, ba ta da data a wayarta ka yi me? Ka sa. Duk wannan fa yana cikin abin da to akwai wa'anda duk wa'annan a zamantakewan aure su suna ganin ba laifi ba ne su sa kati a wayarsu, su sa data a me, amma ba suna ganin matansu ba su buƙatar wannan. Kuma mun sha yin magana mun ce ga duk wanda ya san mace in zai mata adalci dole sai ya san cewa an kana na mace ɗabi'a ka da tata ba ɗabi'a iri ɗaya ba ce.
Ko ba haka ba ne? Ko ba gaskiya ba? Da bakin ku da bakin maza ba iri ɗaya ba ne. Eh? Malama, ba haka ba ne? Ni na sani ai. Shi yasa ko sweet zaka siyo, to haɗa da uwarsu ka siyo. In baka siyo da ita ba, wallahi sai ta mamaya ta bantare na wani yaron a ciki. Ba haka ba ne? Haka ne. Da haka kitabullahi, littafin Allah, wa antum tus'aluna anni, za a tambaye ku a kaina. Fama za antum qa'iluna, me za ku ce? Qalu, za su ce nashhadu annaka qad ballagta, za su ce mun shaida ka isar da saƙon Allah, wa addaita, ka bayar da saƙon yadda ya kamata, wa nasahata, kuma kayi abin da ya kamata. Fa qala bi usbu'ihi as-sababa, manzo Allah yayi magana ya daga hannun dan yatsansa sababa, yarfa'uha ila samai wa yankutuha ila nasi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna ta zuwa ga mutane, yana ce Allahumma shahad, Allahumma shahad thalatha marratin. Sai annabi yana faɗa in ya nuni a sama ya dawo ya nuna mutane, yana cewa ko na isar da saƙon Allah? Mutane su ce eh, ka isar da saƙon Allah. Sai manzon Allah ya ce to Allah ka shaida na isar da saƙonka. Qala al-imam an-nawawi, qala al-qadi Iyad, al-qadi Iyad ya ce kanat adatul arabi, al'adar larabawa ta kasance hadithar rijali ma'an nisa'i, firar maza tare da mata. Walam yakun zalika aiban wala ribatan indahum, wannan ba aibu ba ne a gurin su, ba kuma wani abun kokonto ba ne. Falamma nazalat ayatul hijabi, lokacin da ayar hijabi ta sauka, nuhu an zalika, sai aka hana su wannan. Hada kalamul qadi. Wal muqtaru, abin da aka zaba, anna ma'anahu, ma'anarsa shine Allah ya adanna li ahadin, kada mata su yi izini ga wani, takrahunahu, wanda maza suke kin sa, fi dukulu buyutikum, wajen shigowa gidajenku, wal julusi, da zama, fi manazilikum, a wajen masaukanku, sawa'a, daidai ne, kana al ma'zunu lahu rajulan ajnabiyyan aw mar'atan aw ahadan min maharim zawja, wanda za a yi masa izini ya shigo ajnabi ne. Ajnabi mun san cewa wanda shine zai yi alaka ta aure ta shiga tsakanin wa mata da wa da miji, aw mar'atan, ko kuma mace. In kika fahimci wani mijinki bai buƙatar ya dinga shigo mai gida, to kake ba shi damar da zai dinga shigowa. Ko wata mace, aw ahadan min maharimin zauja, ko wani daga cikin waɗanda suke muharramai ne nawa namiji, sai kika fahimci akwai wani dalilin da yasa bai son wane ya shigo. Da yi wanan nan duk sanda ya shigo, in akwai wani ɗan abin shi da ya ajiye, da ya ɗan shigo kewaya, za a nemi wannan abin a rasa. Ba dole ya ce wane ya daina shigo mai gida ba? Da ke kuma kake ce a'a, ai wallahi tunda dai ɗan uwana ne, billahi allazi ko kana so ko baya so sai ya shigo. Fan nahyu yatanawalu, wannan hanin ya ƙunshi jami'a zalika, dukkan wannan. Wa hadha hukmu al-mas'alati inda al-fuqaha'i, wannan hukuncin matsala a wajen malaman fiqh, annaha la yahillu laha an ta'adana li rajulin aw mar'atin, bai halatta ga mace ta izini ga namiji ko mace, wala maharamin wala ghairihi, muharrami ko wani su, fi dukuli manzilin zauji, a cikin shigowa gidan miji, illa man alimat, sai wanda ta san, au bannat, ko ta yi zaton mai kyau cewa annan zauja la ya karahu, cewa wani in ya shigo mijin bai kyamata sa shigowa gida. Li'anna al-asla, domin asali, tahrimu dukhul manzilil insani, shigowa gidan mutum haram ne, hatta yujad al-idhnu fi dhalika minhu, har sai an samu izini daga gurin shi, aw mimman adina lahu fil idni fi dhalika. Dan matan ya riga ya bata izini, ya ce duk wanda kike ganin ba matsala kawai ya shigo, shikenan. Aw urifa ridahu bi ittirad al urfi bidhalika, ko aka san yaddan mijin ta hanyar yaduwan al'adar mutane ta garin wani hauyi. Wa mata hasala shakku fi rida, duk lokacin da shakka ya faru a cikin aka gane namiji yana kokwanton wani ya shigo gidansa, Walam yatarajjaha shay'un, babu kuma wani abu da ya rinjayu. Wala wujida qarinatun, ba kuma samu wata qarina da take nuna mijin ya yadda ba, to la yahillu ad-dukhul wala al-izn, to bai halatta wani ya shigo gidan ba ko izini mace ta yi cewa ya shigo gidan, dole sai da izinin mijin da yaddan mijin. Wallahu a'lam. Allah shine wa shine mafi sani. Ana ganewa? To Allah ya sa mu dace. Malamu, muna da sauran lokaci biyar. Ah, eh, a'a, ai ka san dan uwa Malam Adam Ashaka, wannan babu min sifatil mar'atil muslima isti'idhan zawjiha fil khuruj ila al masjid wa ghairihi. Babun da ke magana daga cikin sifar mace musulma shine neman izinin mijinta za ta je masallaci ko wani masallaci. Mun taba kawowa a baya, mun ce fita a musulunci yana da ƙa'idoji, sannan shi kansa hijabi yana da sharaɗi, ya kai wajen sharaɗi guda bakwai ko? To na ce babban mushkila yanzu wajen fita, masu ɗan ƙoƙari a cikinku shine waɗanda da safe suke ba mijin labarin program ɗinsu. Kana zaune ta ce, "Allah sarki, ai ko jiya gidansu wancan an yi haihuwa, daga nan wancan ma an musa rasuwa, wancan ma an yi kaza." Da ta gama baka wannan labarin, gari na waya sai dai kaga tana shiri. A wancan me ya faru? Ɗazu ba na faɗa maka ba na ce gidan su wance? To wannan labarin da take bayarwa cewa gidan su wance abu ya faru, ba wai a'a ina neman izini ba, dan Allah ka amince mun zan je guri kaza zan in ka yadda, ba shi suke yi ma. Wallahi wannan mai ƙoƙarin kenan wacce take da kan gado. In ba haka ba wata sai dai ka ci karo da ita, kai za ka shiga gidan, ita kuma tana fitowa. Kana wance ina za ki je ne? Tana da Allah ɗan tsayanan sauri nake yi. Yanzu yanzu nan gidan su wance aka turo matsala kaza ta faru. Na ba da ajiyar mukulli, kai hankali kai ya faɗa bayan ƙofa. So ba a so a buɗe ƙofar duka, kuma ba a so a matse ta duka. Kun gane? An Salim bin Abdullahi bin Umar an abihi an annabi qala, yake cewa idan sta'adanat mar'atu ahadikum ila al-masjid, idan matar ɗayan ku ta nemi izini za ta je masallaci, wala yamna'aha, manzo Allah ce kada a hana ta zuwa. Kuna ganewa? Qala al-imam al-Bukhari, al-imam al-Bukhari ya buɗe babu isti'dan al-mar'ati zawjaha fil khuruj ila al-masjid wa ghayrihi, babun da ke maganan neman izinin mace ga mijinta cewa za ta tafi masallaci ko wani masallaci. Qala Ibn Tin, Ibn Tin ya ce tarjama bil khuruj ila al masjid. Al-imam al-Bukhari ya buɗe tarjama babun nan, fita masallaci ko wani masallaci. Waqtasara fil babi, sai ya takaita a wannan babun ala hadithil masjid, akan hadisin masallaci kai, cewa idan sta'adanat mar'atu ahadikum ila al-masjid fala yamna'aha. Mace ta ce za ta zo nan masallacin wajen karatu, al'aslu annabi ya ce to kar a hana ta zuwa. Sai ya ce wa adabal Karmani, al-imam al-Kirmani ya ba da amsa cewa bi annahu qasahu alayhi, yayi kiyasin wannan a kansa. Wal jami'u bainahuma, abin da ya hada tsakanin wannan da wannan, zahirun a fili yake. Wa yashtaratu fil jam'i, fil jami'i, an shar'anta a cikin dukansu amnul fitani. To wajen fitan dole a amintu daga fitina. Wannan dalilin yasa in mace za ta fita a musulunci ba a yadda ta sa turare ba, saboda kada ya zama sababi nawa na zaman matsala. Sai aka hana ta cewa in za ta fita kar ta yi me, kar ta sa turare. To za ku ga musulunci da ya zo yana maganar matan annabi cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna ko fala takhdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna, sai ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku. Amma idan fita ta kama, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil, kada ku fita irin ta jahiliyar farko.
Saboda musulunci bai rufe ƙofa gaba ɗaya wajen fita, kuma bai buɗe ta ba gaba ɗaya wajen fita. Wannan dalilin yasa ba a yadda ba mace ta fita daga gida dole sai da izinin mijinta. Saboda wanda duk ya ba mace lasisi ya ce duk in ta ga dama ta fita. To Allah ya kiyaye. Wata ran ku wallahi sai ya ganta inda bai kamata ba. Ba haka ba ne? Inda buƙata a fita, in ba buƙata a haƙura. Sannan in za a fita ga ƙa'idojin da ya kamata a bi wajen me? Wajen fita. In za a zo masallaci, to yanzu ga shi hadisin an ce idan mace ta ce za ta zo masallaci kar a hana ta zuwa. Yanzu dan kin ce ma mijinki za ki zo masallaci sai ce ba za ki zo ba, shikenan sai ku tashi ku ta rigima da shi. Eh? To shi yasa za ku ga akwai hadisi cikin Umdatul Ahkam, Bilal da babansa ya ce annabi ya ce kada a hana mata bayan Allah zuwa masallaci. Dan ya miƙe ya ce wallahi sai mun hana su zuwa. To shine baban ya miƙe ya faɗa mai maganganu mai zafi, saboda an ce annabi ya ce kada a hana mata bayan Allah zuwa masallaci, shi kuma yaron ya ce wallahi sai a hana, ba za a ji ba. An gane? To wannan dalilin yasa shi kuma yana ganin yawo maganar annabi karan tsaye. Da haka daga nan ya ce wallahi wannan yaron ko magana ba za mu ƙara yi da shi ba, daga nan sai har gaban Allah sai an tafi a haka. Saboda an ce annabi ya ce, shi kuma yaron ya miƙe ya ce ba za a yi ba. Shi kuma baban, shi kuma yaron ganin yake yayi ya kalli mata tun a wancan lokacin. Yadda mata suka dawo, na ce to da zai dawo yanzu yana leƙowa duniya wallahi su mutuwa zai sake da kai. A to wancan zamanin yana ganin mata sai a hankali, inda zai dawo duniya yanzu ba sai da hali ya ba. Allah ya sa mu dace. Akwai dan uwa Malam Adam Ashaka ya zo, amma baka an karar da ni ba, lokaci ya ƙure, amma tunda za mu wuce wani karatun ne, wannan mun tafi wancan karatu sai mu san yadda za a yi. Sai dai ban san program ɗinsa ba yanzu da ko da ya zo lokaci ya ƙure ban riga na tattauna da shi ba. Ai lokaci ya riga ya ƙure ko. To wayanda ba su samu ba? To me tambaya? Eh. A'a. Ai ita a gurin ta duk adalcinsa tun da ya ƙara aure yanzu mutumin banza ne. A'a, wannan kuma ba zai zama tana magana wata ce wai mijinta ya ƙara aure wai baya mata adalci. Na ce ai tun daga ran da ya ƙara aure ai daga ranar bai mata adalci ba. Ko? Eh. Bai biya a kanta? A'a. Ni ina ganin bai kamata ba ya zama haka ba. In akwai wani haƙƙi da ya kamata shi ya sauke, dan bai sauke ba bai zama dalili in akwai wani haƙƙi da tana iya saukewa ta ce ba za ta yi ba. Ni ina faɗa muku wata ƙa'ida kullum. Idan a duk wanda kuka haɗu da shi ba gidajen guda biyu ba ne, da aje ana neman haƙƙi a gurinka da aje kana nema a gurin wani, wanne ya fi sauƙi? So in har tana ganin ba za ta iya zaman auren ba, to gara kawai ta nemi hanyar da za a rabu. Amma kasancewa shi bai sauke nashi haƙƙin ba, kai ya zama dalilin da zai sa tana da damar ta ce ita ba za ta sata nan. Rashin sauke nashi haƙƙin ba shi ke sa in ita kuma akwai abin da ya kamata ta yi ta ƙi ban an je lahira kuma ba abin da Allah zai mai, ita ma za a yi mai, za a yi mata. In lura? To ni shawarar da zan bata kenan, ta yi haƙuri. Kuma galibi wani lokacin an ce muku namiji ya aure ɗan wannan yayin na 'yan kwanaki shine ba ku ayan haƙuri. Daga nan sai fitintunu su zo su yi ta faruwa, sai rigingimu. Ba haka ba ne? Haka ne mana. Allah ya sa mu dace. Shikenan ku? To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.